Gwamnatin Kano ta haramta biyan haraji da tsabar kuɗi daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya ya sha alwashin inganta tsaro ta hanyar amfani da ƙarfi ko akasin haka. An kuɓutar da dukkanin malamai da ɗaliban makarantar St. Mary's Papiri daga hannun 'yan bindiga. Ga cikakkun labaran tare da ni Halisu MD Ibrahim. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 ba za ta amince da biyan haraji da tsabar kuɗi ko takardar banki ba domin toshe ɓarnar kuɗaɗen shiga. Babban daraktan hukumar tara haraji ta jihar Kano, Muhammad Abba Aliyu, ya ce amfani da fasaha wajen gudanar da ayyuka ya sa kuɗaɗen shigar wasu hukumomi suka tashi daga naira miliyan 50 zuwa miliyan 500, abin da ya sa aka yanke wannan shawara. Wani masani kan harkokin haraji, Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, ya ce haraji na da nufin samar da kuɗaɗen raya ababen more rayuwa, rage tazara tsakanin masu wadata da talakawa da daidaita tattalin arziki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje murnar cika shekaru 76 a ranar 25 ga watan Disamba. Tinubu ya bayyana Dr. Ganduje a matsayin gogaggen ɗan siyasa kuma ƙwararre mai gudanarwa wanda ya yi wa ƙasa hidima a muƙamai daban-daban tsawon kusan shekaru 50, ciki har da zama mataimakin gwamna da gwamnan jihar Kano na wa'adi biyu. Haka zalika ya ce yana matuƙar godiya ga zumunci da haɗin gwiwar da ke tsakaninsa da Ganduje, yana mai addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai domin ci gaba da yi wa Najeriya da al'ummarta hidima. Babban hafsan sojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shaibu, ya tabbatar cewa sojojin Najeriya za su ci gaba da aiwatar da ayyuka ta hanyar amfani da ƙarfi ko akasin haka domin inganta tsaro a faɗin ƙasar. Shu'aibu ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da wata makarantar sakandare ta gwamnati mai azuzuwa 36 ta 'yan mata da aka inganta a Maradun, jihar Zamfara, a ƙarƙashin shirin na musamman na haɗin gwiwar soji da al'umma na Manjo Janar Mamman Galadima. A cewarsa, dangantaka tsakanin al'umma da sojoji dole ta kasance ta haɗin gwiwa domin mutane suna buƙatar soji kuma soji ba zai iya cimma burinsa ba ba tare da goyon bayan al'umma ba. Shaibu ya yi kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da amincewa da sojoji tare da ba da goyon baya ga ƙoƙarinsu. Ƙungiyar Gwamnonin Arewa ta yi Allah wadai da harin ƙunar baƙin wake da aka kai a masallacin kasuwar Gamboru a Maiduguri, tana mai kiran harin aikin ta'addanci da rashin imani. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Alhamis, shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, ya bayyana matuƙar alhini kan lamarin tare da miƙa ta'aziyyarsa ga gwamnati da al'ummar jihar Borno, musamman Gwamna Babagana Umara Zulum da kuma iyalan waɗanda harin ya rutsa da su, har ma da waɗanda suka jikkata. Ya bayyana kai hari wurin ibada a matsayin take haƙƙin ɗan adam da cin zarafin addini, yana mai jaddada cewa irin waɗannan munanan ayyuka na buƙatar ƙara ƙarfafa ƙudurin yankin na tsayawa tsayin daka don kawo ƙarshen ta'addanci. Ƙungiyar mabiya ɗariƙar Katolika ta Kontagora ta bayyana cewa dukkan yara da ma'aikatan makaranta da aka sace daga makarantar St. Mary's Papiri a jihar Neja an ceto su kuma an miƙa su ga iyalansu. Fasto Pablos Yohana da ke jagorantar ƙungiyar kuma mai makarantar ta St. Mary's ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. A cewarsa, jimillar mutane 230 da suka haɗa da ma'aikata 12, ɗalibai 14 da kuma yara ƙanana 204 an tabbatar da cewa an sace su, daga bisani kuma an samu nasarar ceto su ta hanyar haɗin gwiwar gwamnatin tarayya, gwamnatin jihar Neja da sauran hukumomin tsaro. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Gwamnatin Kano ta haramta biyan haraji da tsabar kuɗi daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya ya sha alwashin inganta tsaro ta hanyar amfani da ƙarfi ko akasin haka. An kuɓutar da dukkanin malamai da ɗaliban makarantar St. Mary's Papiri daga hannun 'yan bindiga. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa kasance lafiya.